Yayin da jam'iyyar PDP mai hamayya ta kalubalanci gwamnatin Tinubu dangane da ƙoƙarin lulluɓo wa 'yan Najeriya kura da fatar akuya kan batun dokar haraji. Shugaba Tinubu ya ce aiwatar da waɗannan dokoki babu gudu babu ja da baya.
Amma mutanen da ba sa ƙaunar ci gaban talaka, ba sa ƙaunar ci gaban Najeriya, suna ƙara shiga cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wadda kullum burinta da ƙoƙarinta shine ƙara jefa Najeriya a cikin masifar talauci da yunwa.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour Peter Obi, lokacin shigarsa jam'iyyar ADC a hukumance, ya ce yanzu ne aka dasa ɗan ba ta kawo sauyin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin wannan ƙasa.
Let us come as a family under the ADC coalition led by David Mark to turn around our dear country.
Ya ce dalilin da ya sa ya shiga cikin wannan tafiya ta ADC saboda ganin mutane ne suka haɗu ake son a yi wani abu sabo, ba a cika da yin abin da ake yi ba, ana kawo mutane waɗanda ba su da capacity, mutanen da ba za su iya fitar da mutane cikin abin da suke mulki kawai suke buƙata.
Gabar da wasu alƙaluma ke gaskata zancen haɗin baki tsakanin gwamna Abba da Kwankwaso kan batun shiga jam'iyyar APC. Jigajigan jam'iyyar sun samu rabuwar kai a batun goyon bayan shigowar Abban ko akasin haka.
In dai har Barau Jibrin bai amfana wa Bola Tinubu ƙuri'a ba, wallahi Abba mutane ba za su zaɓi Bola Tinubu dan Abba ba, zancen banza ne, zancen wo. In dai ba Barau ba ne, to APC ta shiga ta jarima, ta shiga baƙin gida.
Kwankwaso a can ka ce su je su kwaci kansa a shari'a. Abba ya tafi ya kwaci kansa ba kai. Yanzu ya zauna ba zai kwaci kansa a zaɓen gaba ba. Ka sani fa in ya zama namu ne ba. Namu ne, gwamnan mu ne, gwamnan Tinubu ne, gwamnan APC ne. Mun yafe wa Abba gida gida.
Gwara mu mu zauna, in ma zaɓen ya zo a ce mun faɗi, mun yadda mun faɗi. In Allah ya kai mu zaɓe na gaba, al'umma da kamar yadda Kwankwaso ya dawo dawo, to Allah ya kai mu akwai lokacin da jama'a su da kansu za su nemi mu sai mana dawo dawo.
Jaffal kalan ba mai samu mu yi rigima, dama ba rigima muke ta cikin gida ba, rigima muke ta kwatar mulki. To Allah ya kawo mulkin, in dai mutum ba gauraka ba ne, wace rigima kuma zaka zo kai a nan gaba?
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa sabbin dokokin haraji, ciki har da waɗanda suka fara aiki a 26 ga Yunin 2025 da kuma sauran da aka yi wa garan bawul da za su fara aiki a 1 ga Janairun sabuwar shekarar 2026, za a aiwatar da su kamar yadda aka tsara, babu gudu babu ja da baya. Shugaban ƙasar ya faɗi hakan ne a daidai lokacin da jam'iyyar hamayya ta PDP ke sake kira da a dakatar da fara aiki da sabuwar dokar bisa zargin cewa akwai bambance-bambance tsakanin wadda majalisar tarayya ta amince da ita da kuma waɗanda aka wallafa a kundin gwamnati, wato gazetin, lamarin da jam'iyyar ta ce ya janyo damuwa da razani a zukatan jama'a a faɗin ƙasa baki ɗaya. Sai dai shugaba Tinubu cikin wannan sanarwa ya ce an lura da dukkanin ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar, amma ba a gano wata babbar matsala ba da za ta sa a jingine tsarin sauye-sauyen da aka gyara a wannan doka. Yana mai cewa wannan sauyi dama ce ta ƙarni guda wajen gina tsarin tattalin arziki da hada-hadar kuɗi na ƙasa mai adalci da kuma ƙarfi daidai da ƙasashen duniya da suka ci gaba. Jagaban yana mai ra'ayin cewa dokokin harajin ba don ƙara haraji aka yi su ba, an tsara su ne don sake daidaita tsarin, kawo haɗin kai, kare mutunci tare da ƙarfafa yarjejeniyar al'umma. A saboda haka Tinubu ya yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su goyi bayan wannan matakin aiwatar da dokar, yana mai cewa an riga an shiga matakin aiwatarwa ma kai tsaye. Ya kuma jaddada cewa gwamnatinsa na sane da muhawarar da ake yi a ƙasa kan zargin sauye-sauyen wasu sassa, amma babu wata hujja mai ƙarfi da ke buƙatar dakatar da tsarin, domin amincewa ta gaskiya ana gina ta ne a hankali ta hanyar yanke shawara madaidaiciya, ba ta hanyar ɗaukar matakai na gaggawa da ba su dace ba.
Shugaban ƙasar ya kuma tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na bin doka da oda tare da alkawarin yin aiki tare da majalisar tarayya domin warware duk wata matsala da za a gano a cikin gaggawa. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da aiki domin muradin jama'a wajen tabbatar da tsarin haraji da ke tallafawa ci gaba, wadata da kuma yalwar arziki a tsakanin al'umma. Wannan dai na zuwa ne a gabar da alamomi ke gwada cewa gwamnatin tana da babban ƙalubale ta fuskar samun soyayyar talakawan ƙasa da kuma ma hasashen samun gagarumar matsala idan lokacin zaɓe ya zo, duk kuwa da rinjaye da take samu na jigajigan siyasa da suke yin ƙaura suna komawa cikinta. Wani yunkuri na baya-bayan nan da jagororin hamayyar ADC suka yi tare da karɓar tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar Labour Peter Obi ya girgiza duniyar siyasa sakamakon ganin Obi ɗin da kafatanin jigajigan siyasa da kuma shugabannin da suke da ƙarfin ikon faɗa a ji a yankin Inyamurai kenan. Dukkaninsu sun amince da matakin Obi ɗin na wannan sauyin sheƙa domin ceto Najeriya. Shi kansa Peter Obi a kalamansa na wannan sauyin sheƙa ya ce yanzu ne aka sa ɗan ba ta haifar da sabuwar Najeriya.
Let us come as a family under the ADC coalition led by David Mark to turn around Abia
Peter Obi ya ce ku zo mu haɗa kai cikin wannan tsari na haɗakar ADC ƙarƙashin jagorancin David Mark domin kawo ƙarshen matsalolin da suka zame mana ƙarfan ƙafa a cikin wannan ƙasa, kuma mu dakatar da wannan tashin hankali, mu dakatar da wannan laifuka, mu tabbatar masu zaune a sansanin 'yan gudun hijira sun koma gidajensu cikin ƙoshin lafiya, kuma mu tabbatar cewa babu ɗan Najeriya da zai kwana cikin yunwa.
Thank you and God bless all of you.
Thank you.
Peter Obi kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour kuma sabon ango a jam'iyyar ADC ta haɗaka. Hatta a kalaman na hannun damarsa Zita Ibrahim Hussein Abdulkarim ya ce wannan motsin siyasa da jagororinsu suka yi wata 'yar manuniya ce game da masu yunƙurin neman sauyi da gaske da kuma ma waɗanda suke faɗarsa a fatar baki.
Shi dai da ya faɗi a cikin system ɗin shi, kafin ya fara ma sai da ya je samu 'yan uwan shi da mutanen garin su su tabbata cewa sun ya sa su cikin tafiyar nan da yake son yayi. Ya ce mulki dan al'umma ake yin ta, dan mutane aka yin ta. Kuma kafin haka nan kuma ya zagaya ya ga ƙasashen da suka samu masifa kala-kala irin tamu, kamar irin su Rwanda da sauran, sun yaƙe-yaƙe, wanda ya je ya zauna da shugaban ƙasansu ya tambaye shi abubuwan da suka yi na gyara. To akan wannan abubuwan ne ya zauna ya zana ya sa cikin speech ɗin shi, kuma ya zo ya tara mutane gaba ɗaya inda suka zo da shi da tsofaffin gwamnoninsu, wanda duk wani gwamna da ake ganin shi zaune yau a cikin wannan garin, wayanda suke cikin ɗakin nan suna cikin wayanda suka dafa musu suka zama abin da suka zama. So don haka nan shi ya ce shi tafiya ce yake yi ta al'umma jama'a ce, kuma ya ba da babban tafiyar tashi akan abin da yake kira a zo a haɗu mu kada mu yadda da masu rarraba mu kan ɓangaranci da addini suna kwashe dukiyoyinmu. A mu zo mu haɗu mu samar da shugabanci na sahihanci, shugabanci da zai sa mutane su samu rayuwa wanda dan ba wanda yake yaron ba kowa ba zai iya zama wani abu, a samar da asibiti, a samar da karatu da sauransu. Ya ce dalilin da ya sa ya shiga cikin wannan tafiya ta ADC saboda ganin mutane ne suka haɗu ake son a yi wani abu sabo, ba a cika da yin abin da ake yi ba, ana kawo mutane waɗanda ba su da capacity, mutanen da ba za su iya ba mutane ko fitar da mutane cikin abin da suke mulki kawai suke buƙata. A'a, ya kamata a wuce cewa ana neman mulki, ya kamata a zama mutane ne wanda a zo an ga girman aikin da ake son a yi. Kuma ya ce babban matsalar shine Najeriya kuma tana da kuɗi, amma ba wai rashin kuɗin ba ne matsala. Abin da ke samun 'yan Najeriya ta kuma ya zama musu matsala shine muna da mutanen da za su yi manajin wannan kuɗi, shine a kula da wannan kuɗin, shine ake ba a sai da za a yi ba. Kuma da zaman shi dan ya riga ya yi business ɗin shi tun da, kuma ya saba yadda yake ne, ba wai makalewa cikin gwamnati kamar sauran ba, ya samu kuɗi kuma ba irin rayuwa mai tsada da sauransu ba, kuma babu da irin 'ya'ya ko mata waɗanda suke zagewa cikin mulkin shi. Yace to irin wannan canjin ake buƙata wanda zai zama ya zama alheri ne ga 'yan Najeriya gaba ɗaya, saboda a samu a gudu tare a tsira tare.
Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, jigo a gidan siyasar Obedience a sabuwar tafiyar haɗaka ta jam'iyyar ADC. Ita kanta jam'iyyar, ta bakin kakakinta Alhaji Faisal Kabir, ta ce a yanzu duniya ma ta shaida da yunkurinsu na kawo sauyi ga rayuwar 'yan Najeriya. Maraba da sabuwar shekara.
Tabbas a yau an tura wa dukkanin 'yan Najeriya Da kuma ita kanta fadar shugaban ƙasa saƙon barka da shiga sabuwar shekara, domin wannan shigar ta Peter Obi da dukkanin jagororin siyasa wanda suke mabambanta jam'iyyu na yankin South East, wato yankin Inyamurai, yankin kudu maso gabas, abin ban sha'awa ne, abu ne da yake nuna cewa tabbas Najeriya za a samu canji wanda zai ciyar da 'yan ƙasa gaba, wanda zai tabbatar da cewa Najeriya ta dawo hayyacinta, Najeriya ta samu ci gaba, an samu gwamnatin da za ta kula da rayukan al'umma, ba ta tsare dukiyoyin al'umma, ba ta sama mutane ayyukan yi, wanda suke aiki kuma ba a inganta ayyukan nasu domin aikin ya dinga riƙe su. Tabbas shigowar Peter Obi da kuma dukkanin waɗannan mutane sauyi ne ga siyasar Najeriya gaba ɗaya, wanda wannan sauyin ya nuna cewa mutane yanzu wanda suke da mutane, wato mutanen da suke takara wanda mutane suke goyon baya, ba wai gwamnoni ba, sun haɗe gaba ɗayansu a jam'iyyar ADC. Amma mutanen da ba sa ƙaunar ci gaban talaka, ba sa ƙaunar ci gaban Najeriya, suna ƙara shiga cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wadda kullum burinta da ƙoƙarinta shine ƙara jefa Najeriya a cikin masifar talauci da yunwa. Kuma da wannan muna yi wa dukkanin 'yan Najeriya albishir cewa kowa yanzu ya san cewa jam'iyyar ADC ba ta kawar da wannan gwamnatin da yardar Ubangiji da zarar Allah ya kai mu ranar Fabrairu 2027. Allah ya kai mu. Kuma muna yi wa 'yan Najeriya alfihari cewa za a samu gwamnatin da za ta haɗa kan Najeriya, ba ta ciyar da Najeriya gaba. Kuma muna ƙara faɗa 'yan Najeriya cewa wannan abin da suka gani so mun taɓa ne, domin mutanen da za su shigo jam'iyyar nan ta haɗaka a cikin kashi 100 har yanzu kashi 80 ne suna kan hanyar shigowa, yanzu kashi 20 ne a ciki. 'Yan Najeriya daga nan zuwa watan Fabrairu sai sun yi mamakin wannan jam'iyya. Da kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sai ya ji kamar ya jefa mulkin nan, kar ya jira zaɓen da za a yi, domin abun kunyar da zai gani, domin zaɓe ne wanda za a yi sai an linka yi linkin linkin ba linkin da yardar Ubangiji.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC babbar mai hamayya a Najeriya. Da wannan ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano, wadda a wannan mako ta ɗauki ɗumi sakamakon sauya sheƙa da raɗe-raɗinsa ya tabbata gaskiya ga gwamna Abba Kabiru Yusuf. Kuma gabanin hakan ana ta karafkiyar ra'ayi tsakanin ƙusoshin siyasa a ciki da wajen Kwankwasiya da kuma ma mabiya jam'iyyar ta APC. Wasu na maraba da wannan sauyin sheƙa, wasu kuma na cewa gwara ma wata wainar amma ba ta wake ba. To amma kamar yadda kuka ji gabanin hakan, ana iya cewa muhawara mai zafi ta ɓarke a tsakanin wasu kusoshin siyasar APC akan farin ciki da dawowar gwamna ko sabanin haka. A wata tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, ya ce bai ga amfanin baɗi barai ba, wai a ɗauri kashi ne ko a ɓata igiya, samsam baya goyon bayan shigowar gwamna Abba cikin jam'iyyarsu.
Gwamnati ce ta maha'inta, gwamnati ce ta wannan muke ganin azzalumai ne a siyasa, manya son zuciya, samari son zuciya a cikin gwamnati. Don haka gwamnati ce da ake zargin ta cika da 'yancin hanci da rashawa da mutane masu son zuciya. Gwamnati ce da muke ganin ta marasa mutunci a siyasa. Don haka gwamnati ce da ba ta da alƙibla, gwamnati ce da 'yancin hanci da rashawa suka cika ta. Don haka in kai mutumin kirki ne, ba za ka iya zama a gwamnatin Abba ba. To yanzu a ce Abba ya shigo cikin jama'iyyar APC, to jama'iyyar APC menene hujja, me Abba zai amfani ta? In dai har Barau Jibrin bai amfana wa Bola Tinubu ƙuri'a ba, wallahi Abba mutane ba za su zaɓi Bola Tinubu dan Abba ba. Zancen banza ne, zancen wofi.
Amma kuma ai kai yanzu ka faɗa cewar akwai ƙuri'a ta Kwankwasiya wadda ana ganin suna da ita 'yan dangwale a Kano.
A'a, ni ban faɗa cewa suna da 'yan dangwala a Kano ba. Na ce dai akwai 'yan cin hanci da rashawa a gwamnatin, kuma akwai mahayinta, akwai gafalallu waɗanda kansu ya kulle, ba su da tunani na irin ya za a yi a kawo wa jama'a gudunmawa. Amma ni ba na munna da shiga Abba shigo APC, kuma ina tabbatar maka sai na yaƙi wannan gwamnatin ta APC wacce Abba zai shigo, domin zan zo in faɗa mutane su ƙita. Kuma kullum ina kira, idan dai ba Barau ne A'a, ba cin amanar jama'iyya ba ne dan na ce a je a zaɓa a antifati.
Ba cin amanar jam'iyya ba ne in kai?
Ai mai girma da ta Abdullahi Umar Ganduje ai ya buɗe antifati ta zama halak a Kiru da Bebeji. Dan haka ni dan na yi ba wani abu ba ne, kuma zan umarci mutane su yi antifati. Kuma in dai ba Barau ba ne, to APC ta shiga ta jarima, ta shiga bakin gida. Kuma ina tabbatar maka Barau muke yi, gobe Barau za mu yi. Duk siyasar da muke a yanzu muna yi dan Barau, domin duk mutumin da zai kawo wa talakawa ci gaba, to ina tare da shi. Kaji hujjar da nake son Barau. Kuma ba za mu taɓa yadda, ba za mu taɓa yadda Ai mana haɗin ga bakin ka ba. Tun daga kan Bola Tinubu shugaban ƙasa, abin da ya kai national chairman, ba wannan ya isa izo i mana kama karya a jihar mu ta Kano. Mu ne 'yan Kano, mu ne 'yan siyasar Kano, mu ne dattijan siyasar Kano, sannan mu ne kuma 'yan gado a siyasar Kano. Ba wanda zai mana kama karya.
Amma fa kura ma an ce ta san gidan mai babban sanda.
To ai mu ne masu babbar sanda. Waɗannan ai duk ƙananan babbar sanda gare su. Shekara nawa suka san siyasa?
A'a, amma dai kun yadda Bola Tinubu gogaggen ɗan siyasa ne kuma jagora ne a ƙasa gaba ɗaya.
Mun yadda gogaggen ɗan siyasa ne a ƙasarsa ta Yarabawa, amma a arewa ai bai san siyasa arewa ba. Ko Awolowo har ya mutu da bakin cikin siyasa arewa in mutu, domin ya rasa yadda zai yi fuskanci mutanen arewa, saboda kullum abin da yasa in ya zo sai mu bashi bai bai.
Abdulmajid
Ɗanbilki Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group. Kalaman nasa dai na zuwa ne a gabar da shi kuma jigon siyasar nan Garba Kore Dawakin Kudu ke cewa su fa a wajensu yau take sallah, kuma shigowar Abba APC alama ce ta karbuwar addu'a domin saituwar al'amura a jihar Kano.
To nan addu'a ce ta karɓa, Abba zai dawo. Kuma babu inda Abba ya ci amanar wani. Bai ci ta Kwankwaso ba, bai ci ta yan Kwankwasiya ba, raya su ma yayi.
E, to ko da an aje wannan a gefe guda, sai wasu ma suke kallon kamar haɗin baki ne ma dai tsakaninsa da shi kansa ma Kwankwason, kamar shi ne ma ya turo shi isu shigo dan ya kasance dai ya raba kafa.
Duk Duk da san da za a yi wa shugabannin siyasa a jihar Kano, a yi musu na yarda a zace su, a yi zato ne, saboda na san halin su, suna iya komai. Amma dai abin da Abba Gida Gida Kwankwaso ya ce ka je ka yi ka kwaci kanka a shari'a, bai taba sa baki ba Kwankwaso tun da aka fara shari'a, bai taimaka Abba ba tun da aka fara shari'a. Abba da su sanatocin su su Kawu Sumaila su suka je suka kwaci shari'a su, Allah ya taimake su. Alƙawarin da suka ɗauko suka kasa cikawa, amma su Kawu Sumaila suka ɗauka suka cika tun da safe. Yanzu shi ma ya ga cewa akwai ranar lahira.
A kan wannan za a iya zuwa, za a iya tattauna.
Yi akan zai iya koma ajiye cika alƙawari na. Mun yafe masa, mun yafe wa Abba Gida Gida. To Kwankwaso a can ka ce su je su kwaci kansa a shari'a, Abba ya tafi ya kwaci kansa ba kai. Yanzu ya zauna ba zai kwaci kansa a zaɓen gaba ba.
To amma ya ce in
Shi ma wannan fa daidai yake da wancan me.
Amma ya ce ai in dai akan ya daina wa Kwankwaso biyayya ne, gare ya rasa komai.
Yanzu ma ya ci gaba da Kwankwaso biyayya da kai ne ba Kwankwaso biyayya, har yau yana da kan kansa dan ya bar jam'iyyar. Ina jam'iyyar take tasa? Shi Kwankwason ka tambaye ina jam'iyyar tasa take.
NNPP.
Ina take?
Kamar ya ina take?
Guda biyu ce fa, kuma duk suna kotu. Ya fito, ai kaga Abba a nan ya kwaci Kwankwasiya. Wallahi na gode Abba, duk abin da Abba yake nema Allah ka bashi duniya da lahira. Siyasa ba
To wai ni yau in Abba ya dawo APC nan, mecece riba Garba Kore ko mutanen Kano?
Haɗin kai sha ne da guri na ko ni nake da masa. Idan ya dawo APC Kano, maganar masarauta ba zai ta sati 3 ba, zai warware ta. Sarki zai koma sarki, ko ne da sarki ne. Ka sani fa in ya dawo zama namu ne fa, namu ne, gwamnan mu ne, gwamnan Tinubu ne, gwamnan APC ne. Ni abin da nake gaya Abba, ko in gaya Abba da mutanen Abba, ku dogara ga Allah, abin da za ku yi mai kyau ne. Ko ba komai yanzu ciyamomin ku na local government da yan majalisun ku sun samu nutsuwa. Ko ba komai kai Abban da ka dawo ka samu
Hakan bayan ga su ma kawunan su ya rabu, wasu suna gurin jagora, wasu suna
Haka za a yi ta yi har duniya ta ƙare. Kafin ya zo ma nawa ne suka basu shugabannin duk da suka ba Kwankwaso, yawanci saboda Abba suka ba Kwankwaso. Menene labari a ciki sabo? Yanzu ka sani ba, idan aka yi magana aka ce
Amma shi Abba an yi magana a baya bayan nan, ko Sanata Rufai Sani Hanga ya faɗa.
To
Me ya rasa a nan da in ya je can zai samu?
Akwai abubuwan da ya rasa a Kwankwasiya, in ya zo APC zai samu.
Waɗanne iri kenan?
Kwankwasiya ba jam'iyya, in ya zo APC ya samu jam'iyya. Kwankwasiya iyakacin ta Kano, in ya zo APC ya shiga danginsa. Duk wanda ka sani a APC a gwamnati na
Amma yanzu a sa da a ce Abba bai yarda zai shigo cikin ku.
ya dawo Eh.
Sai ta tabbata irin kirkirar gaɓoɓin da kuka ƙwace zaɓen baya irin sa din za ku
Ya ma fi na da. Wayan yanzu ya fi na da.
Amma su ma din da aka nuna ku ciya baka, su ma sun yi shirin da ya
Bakan banza suka gani, yanzu bindiga za su gani.
To ka sani ko sun yi shirin bindiga?
To bam ne da mu, muna da safayar bam. Ka gama dabarar ka, wallahi bayan bindiga an sun gane ta, sai mun saka musu bam a cikin su. Kaga kowanne sarki zamanin sa sarki ne. Idan har Allah ya ara Fir'auna rana ya ce da annan Musa ka yi haƙuri, wallahi ƙarya mutum yake yi. Su sun san abin da Garba yake faɗa. Kwankwaso me zai yanzu? Shi yanzu Kwankwaso in ban da ma ƙyale shi akai, in ban da Tinubu yana son sa, sai ka waye gari Kwankwaso ma yana kurkuku. Ba ƙyale mutane yake yi ba.
Kwankwason?
To shi ba mai laifi ba ne Kwankwaso? An gaya maka gaskiya ce da shi.
Ta ina ya zama mai laifi? Ko ta tabbatar da To
Wannan sai an binkita. amma dai ba annabi ba ne, ka sani ko?
To amma kuma yana da laifin da za ku ce zai yana kurkuku?
Ni shaida ne Kwankwaso mai laifi ne tunda ba annabi ba ne.
Eh, amma dai laifin ya kai girman a ce yana kurkuku.
Raf.
Kwankwason?
Eh, a yau da za a binciki Kwankwaso komai da komai nasa, wallahi sai ya je kurkuku. Ina da laifi, mai laifi ne shi, na faɗa maka.
Saboda haka ba dan Tinubu mai san sa ba ne.
Wallahi ba dan mai son sa ba ne, daure Kwankwason zabi ko ai huta. Dan me za a da mutane? Mutum yana so abin da ya kamata ya taimaki Kano, ana nema a hana shi. Garin ku ne?
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, guda cikin gaggan 'yan siyasar APC a jihar Kano. Shi kuwa Adamu Dan Juma Isa Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar a zaɓe cancanta na ƙasa, ya ce daman fa sun daɗe suna yin addu'a Allah ya kawo Kwankwasiya cikin APC, domin idan hakan ta faru ne za su san cewa ana mulki, wanda kuma sai gashi addu'arsu ta fara karɓuwa.
Mu 'yan ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu, tun sanda muka ji mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai shigo jam'iyyar mu ta APC, muke farin ciki, muka kwanan shauƙi, domin mai girma gwamnan jihar Kano yana tafiya daidai da zamani. Me ya tafiya daidai da zamani? Yana zamanantar da jihar Kano, yana kula da harkar ilimi, ya jika makoshin 'yan fansho, ya jika makoshin tsofaffin kansiloli. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano idan ya shigo jam'iyyar mu ta APC, ga abokanan aiki irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga Honorable Murtala Sule Garo, mutum ne mai ƙwazo, mai son ci gaban al'umma, mai son ya ga an gina matasa domin rayuwarsu na gobe ya kyau. Mai girma Honorable Murtala Sule Garo shine wanda yake ganin faɗi tashi inda za a taimaka wa matasa, taimako na gaskiya, taimako na haƙiƙa, taimako wanda ba na labari ba. To shi yasa mu muke farin ciki domin mai girma gwamnan jihar Kano zai zo ya tadda abokanan aiki a jam'iyyar mu ta APC. Mu mun ce yau mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Kabir Yusuf, ya yi aiki a jihar Kano, ya zamanantar da jihar Kano, an samu ci gaban ilimi a jihar Kano. Aka ce a'a, mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu mun raba kafa. To fadan mai girma shugaban kasa Ahmad Asiwaju Bola Tinubu, uwa uba kenan, aka kira mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, aka karrama shi akan ci gaban jihar Kano da ci gaban ilimi a jihar Kano. To saboda haka mu 'yan ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu muna yaba su Alhaji Jidan Kuda, muna yaba su Idris Musa Danzago, kwamishinan yaɗa labarai, da duk masu hazaƙar aiki.
Adamu Dan Juma Isa Bakin Wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. Shi kuwa Injiniya Hamza Muhammad Sheka, PRO na ƙungiyar samarin Kwankwasiya a yankin Sheka, ya leƙo ne yana kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf cewa wannan sauyin sheka ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba.
Mu dai muna tafiya ta amana tsakaninmu da gwamnati ta jihar Kano. Muna ba mai girma gwamna shawara, wannan tsari da aka ɗauko kamar tsari ne wanda ba za ta bulle da wani tafiya daidai ba. Saboda ita wannan tafiya tafiya ce ta amana, sannan kuma shi mai girma madugun jam'iyyar mu bai amince da wannan tafiya ta canjin jam'iyya ta komawa jam'iyya ta APC ba.
Ma'ana kuma ba kwa goyon bayan gwamna ya fice daga jam'iyyar kenan?
Ba ma goyon bayan gwamna ya fice daga jam'iyya, saboda komawa wata jam'iyya ya zama kamar dane a siyasa. Shi kuma radda a siyasa makoma ce guda biyu: inda ka koma ba su yadda da kai ba, inda kuma ka baro su ma ba su yadda da kai.
To amma shi wannan canjin sheka ana ganin ba sabon abu ba ne, ko Madugu shi ma a lokacin da yake neman biyan buƙata ya sha canza sheka.
Wannan gaskiya ne, Madugu ya canza sheka, amma yana komawa ne saboda dalilin al'ummarsa, ba wai dalilin ra'ayin kansa ba. Inda da ra'ayin kansa ne.
Kuma yanzu ai suna faɗin dan al'umma za a koma.
A'a, ba dan al'umma za a koma ba. In dan al'umma za a koma, ai mu muke fitowa muke cewa abin da APC ta yawa al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano, babu wani abu guda ɗaya Kano tangible ka nuna ga abin da jami'ar APC ta yawa al'ummar jihar Kano. Mu muka dinga yaƙi, ba irin maganganu da mu faɗa akan jam'iyyar APC. Mun faɗi maganganu marasa daɗi misali akan jam'iyyar, kuma a ce yau mu muka ƙaura mu koma cikin
Ai siyasa ana ganin ta gaji haka, kuma buƙata ce ta gilma. Ba ka jin wata an ce siyasa ba masoyi na dindindin, ba maki na dindindin?
Wannan gaskiya ne, amma ita siyasar ai ana yi ne saboda makomar al'ummar. Inda dan kanmu ne za mu koma jam'iyyar, umma jam'iyyar PDP ce misali, za mu iya koma, amma da ba dan kanmu muke ba, mu shugabanni ne na al'umma, al'ummar mu muke duba.
Sai kuma aka ce in kuka koma APC za ku ƙara samun damammaki da za ku karɓo wa al'ummar ku ci gaba.
Ai babu batun za mu samu damammaki da mu nemo al'ummar mu ci gaba. Duk wanda ya koma a yanzu ya koma ne saboda ra'ayin kansa, ba wai dan al'ummarsa ya koma ba. Ai kwara mu mu zauna, in ma zaɓen ya zo a ce mun faɗi, mun yadda mun faɗi. In Allah ya kai mu zaɓe na gaba, al'umma da kamar yadda Kwankwaso ya dawo dawo, haka shi ma in Allah ya yarda, in dai an kai mun tsaya a jam'iyyar an kada mu misali ta ƙarfin mulki, to Allah ya kai mu akwai lokacin da jama'a su da kansu za su nemo mu sai muna dawo dawo.
Injiniya Hamza Muhammad Sheka kenan, PRO na ƙungiyar samarin Kwankwasiya a yankin Sheka da ke yankin karamar hukumar Kumbotso. Ruhin karbuwar kowanne irin motsin siyasa dai shine masu magana a kafafen yada labarai. A wajen Honorable Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum, wannan mataki na gwamna Abba alama ce da ke haska cewa rigima ta kare a cikin jam'iyyarsu.
Rigima dai ake akan magana takarar gwamna, yau takarar gwamna ta kare, an samu raba gardama, sun bangon ya tsage, kadangaren ya shigo.
Kuma ba yadda za a yi da shi, dole a haƙura a ƙyale shi haka.
Shikenan, kuma yanzu ba za a iya tsayawa a yi ƙuri'a, a yi firamare, a tabbatar da adalci ba?
Wani maganar ƙuri'a da firamare? Dama fa rigimar da muke ta neman gwamnati ce, gwamna muke nema a jiha, muna da shi a ƙasa, shugaban ƙasa. Yanzu kuma jam'iyyar mu tana neman gwamna a jiha, Allah ya yanka ya kawo mana, ba sai dai mu sa cokali mu ringa caka muna wasa muna dariya ba.
A yanzu ko da za a tarar kenan ba ku da buri na wani ɗan takara daban, kuma da abban za ku.
Ai rigima ta riga ta ƙare. Da sun tsaya sun haɗa kai, Abba ma ba zai samu damar da zai shigo cikin jam'iyyar APC ba, amma ƙofar da suka bayar Abba ya gani ya buɗa, ya ga ya iya wucewa da shi da duk abin da ya jawo a baya. So da haka ya buɗa kuma ya shigo, magana ta ƙare. Mu rigima a jam'iyyar APC ta riga ta ƙare. Da wa za ka yi rigima? Jam'iyya ɗaya, ana abu ɗaya, buƙata iri ɗaya, kuma zuwa ce za a yi rigima.
Amma 2027 din ba za ta zama lami ba a ce an tafi haka?
Ba wani maganar lami, da sun so da ba su bata ta zama lami ba, amma san da suka yi kowa rai wa daɗi baran mai shine kowa ya sha inuwar gemu bai yi makogaro ba. Mu da muke ƙasa ba ma samun ɗaya bisa dubun abin da suke samu a wannan harkar, su suke jin daɗin harkar, su kuma suka yi da su yi rigima ta bare. To sun yi rigima, yau an kawo gabar rigima, rigima ta riga ta ƙare. Jaffal kalan ba mai samu mu yi rigima, dama ba rigima muke ta cikin gida ba, rigima muke ta kwatar mulki. To Allah ya kawo mulkin, in dai mutum ba gauraka ba ne, wace rigima kuma zaka zo kai a nan gaba?
Honorable Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano. Yanzu saura da me? Yanzu aikin gama ya gama, sai kuma abu wani sarkin. Ko da dai mahankalta sun ce ai wasa farin girki, a cikin rigimar gangan ake samun haifuwar rigimar gaske. Ta yiwu a yi ɗauki ba daɗi da zai iya haifar da bari wanda ba lallai a kwashe daidai ba, amma kuma duk da haka za a game da sakamako mai girma da zai biyo baya. Allah ya ba mu rai da lafiya. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.